Ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayarta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Ƙanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi abun kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yan saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ban ni ce, momi na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Ƙanwata.
Kenan ku jira mu, ga mu nan za mu zo.
Sai ka zo.
Minal ɗin za ka aura ce wannan? Ita ce. Can wurin ta za mu je? Can za mu je yanzu. Idan muka je zan ga Sakina? Za ka ganta. To mu je mana. Mu je.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Allah wallahi. Ina so dai mu samu daman. A Minal ya gida. To shi kenan ne zan tafi. Sai an jima ku insha Allah gida zai je. To na gode sosai.
Bugun zuciyar masoya.
Ai
Abin ma dariya.
Wallahi. Kai, Sakina? Wallahi kuwa burinki ya cika. Dama kin ce ba za ki je inda yake ba sai dai shi ya kawo kanshi, kuma gashi ya zo.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari gwargwado.
Ya kyau kuwa.
Ina wuni, na gajiya?
Lafiya.
Ina wuni?
Ina gaji Amrat. Sakina. Ya gida?
Lafiya.
To shikenan, ni baran karasa wajen Minal.
Na ƙara jinkiri dole in duhu ya rufe ya sanya fitila.
Sannu da zuwa, Nasir.
Yawa Minal.
Firdaus kenan, 'yar ƙanwar antina ce. Tun tana daga Kaduna take jin labarin ka.
Yawa Firdausi, da fatan kin zo Kano lafiya.
Lafiya lau Nasir, ya gida?
Kuma kina jin daɗin garinmu?
Alhamdulillah, kuma na samu daman ganin wanda zai auri 'yar uwata. Na tabbata kuma insha Allah dai za mu sha biki.
Mai tunani.
Hakika kallon masoya ya sha bamban da sauran kallon masu kallo. Komai kallon ƙurallen mai kallo ba zai iya gano wane kallo ne ya fi kallon so da ƙauna daɗi da sanya farin ciki ba, musamman ma a sanda suke buƙatar kallon juna.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari.
Ni zan tafi, sai mun yi waya ƙawata. Kai kuma ka riƙe alƙawari, kar ka bari wani abu ya samu ƙawata. Idan ka bari wani abu ya faru da ita, to alƙawarin soyayya ne zai rataye ka.
Hakan ba za ta faru insha Allahu, kuma zan riƙe alƙawari.
To shikenan, na gode sosai. Sai an jima.
Sai an jima.
Zuciya na bugawa, zuciya.
Ka zo akan wata gaba, duk da cewa ka shammace ni.
Ai ni ma shan mata ta kika yi, shi sa lokaci ya shan mace ki.
Ka ji ƙwarewar zance.
Ko dai ƙwarewar gaske zance ko?
Masu iya magana sun ce mafi kyawun zance a sanya kalamai a inda suka dace. Yaba kyauta kuma tukwici.
Ko da ma dai a ce masu iya magana ba su faɗi hakan ba, hakan shi ne ya dace da aikata hakan.
Amma dai a sanya komai a mahallin da ya dace shine fi komai fa'ida. Ba na so a ji kunya. Ina tsoron ranar da Nafisa za ta fahimci wannan al'amarin mai kama da fashi da makami.
Yanzu ma tare muke da shi.
Dawa.
Da Sadiq ɗin.
Yana ina?
Gashi can a ƙofar gida tare da Sakina.
Sakina kuma?
Ƙwarai kuwa.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari.
Gaskiya ne tsakaninka kai da Nafisa akwai soyayya har da alƙawarin aure?
Na ƙara sinadari.
Kamar yadda kika ji wannan zancen, ni ma haka na ji shi. Amma magana ta gaskiya, ban san komai akan wannan al'amarin ba.
Idan ku gaskiya ne, ni da kai bai kamata mu ƙulla alaƙar soyayya ba.
To ai soyayya ta da ke haɗin Allah ne. Ni a zuciyata ba na jin komai dangane da shi.
Na bugawa zuciya.
Da ke bugun zuciyata yake tafiya, don haka babu dalilin da zai sa in so wacce ba ta cikin zuciyata.
Mai tunani. Mai tunani.
Minal kenan, wacce Nasir zai aura.
Ok. Sannan ki dai.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Babu abin da za mu ci sai dai mu ce Allah Ubangiji zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, amma ni gaskiya al'amarin yana bani tsoro.
Ki daina jin tsoron komai. Duk abin da aka ce iko ne daga Ubangiji, ba magana tsoro a cikinsa. Sai dai kawai fatan alheri.
Kin gane? Saboda haka kar ki daina ma wannan zancen.
Ikon Allah. Yau kuma mafarki na ne ya sake damun da kai ƙauna? A zatona ba zan sake ganin ka ba in ba a hoton da na sa aka zana min naka ba. To menene ya dawo da kai cikin mafarki na?
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Abu mafi rikitarwa a cikin kwanyata, ina kallon al'amarin nasu kamar wata almara.
Kai ma kenan wanda ka shigo cikin mafarkin nawa yanzu. Ina kuma ga ita wacce kullum take kushe na a kansa. Yau dai ga ni, ga ka, ga ita da kuma shi a cikin hayatin nan, wato rayuwar mafarki.
Me yasa kike so ki mayar da zahiri mafarki? Ko dai
Kana so ka ce min abin da yake faruwa yanzu ba mafarki ba ne?
Minal, ki koma hayyacinki, kada ki fiye zafafa wani al'amari. Ita kanta Nafisa ta sani cewa Sadiq ya faɗa da son Sakina.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari gwargwado na bugun zuciya na ƙara
Daman ba mafarki nake ba.
tuwo ko fita ta
Wannan shine Sadiq ɗin da ba shi da lafiya?
Shine. Ok, na tuna, ki fa baki taɓa ganin sa ba ko?
Ya fitila.
Kin san matsalar da ya samu, hakan ya sa ya manta komai. Hakan ya sa ni masa uzuri dangane da manta soyayyar Nafisa da ya yi. Yanzu babu wata wacce take cikin zuciyarsa in ba Sakina ba.
Mai tunani.
Nasir, me yake faruwa ne na ga Minal ta shigo haka?
Mun yi magana ne akan Sakina da Sadiq.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla. Abu gaibu ya fulo.
Firdausi.
Na'am.
Allah idan kin shiga ki ce mata ni na tafi.
To shikenan, sai an jima.
Bugun zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole iluhu ya.
Minal, me yasa ki baki jin shawara ne? Dan ƙaramin abu kina ƙoƙarin ki mayar da shi babba.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
To in sai yaushe?
Duk sanda ka zo ina nan ina jiran ka.
To yanzu gobe da asuba.
Kafin fitowa alfijir ya kamata ka zo.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Idan har zancen sauƙi ne da ingantattun kaya.
MA ɗan canji Najeriya Limited su ne sha kallon.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. Atamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium, ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Auwalu mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744 ko kuma a 0913636 5351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Minal, ya kamata ki wayar man da kai.
Wannan nan wajen shine ƙaunata wanda na faɗa soyayya da shi a cikin mafarki. Kuma shine yanzu na ga suna hira da Sakina.
Minal, ni fa ban gane wannan soki burutsin naki ba. Kin gan shi a mafarki, kuma yanzu kin zo kin ce min kin gan shi da Sakina. Ba cewa akai ba, Sadiq ɗin da ya zo yanzu shine wanda yake gidan su Nasir?
To shine bugun zuciyata. Kin ga wannan zoben? Shi ya bani shi a cikin mafarki na.
Da Allah ɗan dakata haka.
Gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta
To shikenan Sakina, mu za mu tafi, kuma na yi miki alƙawari gobe zan kawo miki shi.
To shikenan yaya Nasir, Allah ya kai mu, ina nan ina jiran ku.
Babu damuwa. Mu je ko?
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
Minal, dan Allah ki bar wannan magana.
Bugun zuciya.
Idan a da kina cewa kin yi mafarki da shi, mutane suna miki uzuri. A yanzu idan har kika faɗi haka, babu abin da za a ɗauka sai dai a ɗauka kin haukace.
Menene wannan kuma?
Ki karɓa ki duba.
Wannan ai Sadiq ne.
Idan ku haka ne, wannan na jikin hoton shine Sadiq. Mafarkina ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Saboda babu shakka wannan shine ƙauna wanda nake gani a mafarki.
Mina.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya ruɓanya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya
Alaikum salam. Daga ina kuke? Tambayan ka nake yi. Na ce daga ina kuke?
Haba Nafisa, menene haka ne? Shi ya kamata ki tambaya ko kuma ni ya kamata ki tambaya? Shi a matsayinsa na baƙo ina zai sani a nan?
Ai na san daga inda kuke. Shi yasa nake tambayansa da manyan baƙaƙen kalmomi.
Baƙaƙen kalmomi fa kika ce.
Eh, haka nake nufi. Ka ji abun kamar ba ni ba ko?
To kin san gaibi ne ko kuma sanda za mu fita mun gaya miki?
Ko da ba ku gaya min ba, amma ai fuskarsa ta gaya min. Sam yin hakan bai dace ba, kuma zuciyata ba za ta lamunta haka ba. Sannan muddin ya ce zai min haka, to dole a cikin abu guda uku sai ɗaya ya faru. Ko dai na zama irinsa, ko kuma shi ya zama irina, ko kuma a yanzun nan da ni da shi dukanmu mu bar wannan garin. Sannan idan kuma ba haka ba, to dole yanzu ya hauka.
Mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Na shiga uku.
Kin ga dan Allah Sakina, yaushe zaki yi ma telan nan maganar ɗinkin mu? Kin ga fa ban yi ɗinki ba, azarbaɓin bikin nan kawai ya sa na ta.
Insha Allah zan kira shi.
To gaskiya ki dai mishi magana da warkar sai mun je ya ce mana ba za mu samu ba.
Allah ya kyauta.
Minal, me yake faruwa ne na ga kin fito cikin wannan yanayin?
Me yasa kike tambaya ta akan abin da kuka riga kuka sani?
Sakina, na kasa gane abin da yake shirin faruwa. Ki min bayani mana.
Kin ga malama, ki gaya min gaskiya. Dan na san duk abin da yake faruwa gaskiya ne, ba mafarki nake ba. Ke kuma na san kin fahimci abin da nake nufi.
Ban gane abin da ke nufi ba, Mina. Ya kamata ki da cikin hayyacinki. Idan wani abu ne yake faruwa da ke, ya kamata ki gaya mana saboda mu san matakin da za mu ɗauka. Ba wai ki zo kina mana wani irin zantattuka ba.
Kuna so ku ce min zuwan da Nasir ya da Sadiq suka yi gidan nan ba gaskiya ba ne ba?
Babu kuɗi da ya faru. Ke bugun zuciyar taki wanda kike mafarki da shi, idan aka ce miki Sadiq ne, ai ya kamata ki ƙaryata kanki.
Don Allah ki gaya min gaskiya. Mun fita waje ni da ke domin kin ce kina so ki ga Nasir. Kuma mun kira Nasir, Nasir ya zo shi da Sadiq. Kuma kin biyo ni ɗaki, na nuna miki zanen hoton Sadiq. Shi ɗin ma kuna so ku ce min duka ba gaskiya ba ne ba?
Sakina, me yake shirin faruwa ne? Dama hakan ya sa faruwa da ita ne ban sani ba. Minal, ya kamata idan mafarki ke ki farka. Dukkanin wanda ya mafarki idan ya farka ya kamata a ce ya san cewa a farke yake. Amma me yasa ke magana kamar wacce ta samu taɓin hankali?
Yanzu kenan kuna so ku gaya min duk abin da ya faru a zahiri ba gaskiya ba ne, mafarki ne?
Minal kenan. Babu abin da ya faru.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya sanya
Na san ban kyauta ba, kuma ban yi miki adalci ba. To amma yaya zan yi da abin da ya kasance kaddara?
Zuciya
Kaddara Sadiq. Wannan ba abu ne da ya shafi kaddara.
na kaɗawa duniya.
Cin amana da mutunci kake so kai min.
Mai tunani.
Ke Nafisa, wai baki iya magana ba ne?
Kaga, ƙyale ta. Duk da cewa baƙo ne a cikin wannan duniyar, na manta abubuwa da dama kamar yadda kuka faɗa min. Amma kuma ban manta abin da likita ya faɗa min ba na cewa na riƙe ki da matuƙar muhimmanci saboda kin yi ɗawainiya da ni. Babu shakka wannan al'amari da ya faru Gaskiya ne. Kuma inda a ce ina da iko da kaina, da na mallaka miki zuciyata. Amma sai dai gaskiya. Wa alaikum salam.
Mai
Menene ke faruwa?
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Bugun zuciyar masoya.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku kowa barka da Juma'a. Kamar yadda muka muku alkawari cewa mun fitar da tsari na yan downloading na sayan poster. Idan ka siya poster, akwai wannan column din na a episode 13 wanda duk wanda aka sake zaka iya saukewa ka tura mutane. To gobe idan Allah ya kai mu ranar Asabar shine za a fara sayarwa, kuma wa'annan lambobi da aka saka a wancan karan su ne dai za ku kira domin samun wannan ku yan downloading. Sannan kuma kamar yadda muke gaya muku cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin ba zai taɓa yafe haƙƙin wani akan wani ba. Shi sa muka yi muku wannan tsarin domin me? Domin ku riƙa cin halakinku. To muna fata kuma muna roƙo da ku bi wannan tsari domin kuma ku riƙa cin halakinku, dan a ranar gobe ranar tashi alkiyama kada a tashi a tambaye ka yaya ka samu kwandala, ba ka da bayanan da za ka yi a wurin Ubangiji. To kaga wannan Allah shi kiyaye, ba ma fatan haka. Sannan daɗin daɗawa, duk wanda ya siya wannan poster ɗin, akwai stamp na kamfanonuwan fina-finan da ka siya da signing, wanda shi ne shaida cewa a wurin mu ka siya ko kuma a wurin waccan ƙungiya da muka baku lambata wadda za ku je kai tsaye ku siya a wurinta. Idan babu wannan, muka kama mutum ya na yana sai da Izzar So ko Bugun Zuciya ko wasu fina-finai da wanda suka shafi series, to magana ta gaskiya hukuma za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, wanda idan hakan ta faru da mutum kada ya kuka da mu, ya kuka da kansa. Saboda mun faɗa muku Allah, mun faɗa muku Annabi, kuma sannan mun faɗa muku hukuma wanda ita ce muke da hukuncin Ubangiji, shi sai ranar tashi alkiyama za ka riske shi idan baka bi doka ba. Sannan ita kuma hukuncin doka, ma'ana police ko kuma SS wanda za su yi hukunci da kai a nan duniya za a maka hukunci. Kuma duk wanda aka kama bai bi wannan tsari ba, to wallahi tallahi hukuma za ta yi, doka za ta yi aiki a kansa, wanda mu ba ma fatar hakan. Da mu da ku duk yan uwa ne, kuma muna so kowa asirin shi ya rufu, kuma muna so kowa ya ci halakinsa. Saboda magana ta gaskiya kuɗi muke kashewa kuma muna shan wahala domin mu yi waɗannan abubuwan kuma mu ɗora domin mu ma mu samu abin da za mu rufa mu kanmu asiri. Ina fata Allah ya sa wannan jawabi ya isa kunnen duk wani ɗan downloading kuma ya amfani da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya.
Ki bani hanya wuce.
Ba zan matsa ba.
Ki bani guri nace.
Wanda ya ce yana son ka ya wuce wulakanci a wurinka.
Kai banda irin wannan wanda kare ya cinye tasu zuciyar.
The differences between the large and medium is art, design and shade. Praise that where the equilibrium lies. Majanyin Zuciya. Majanyin Zuciya. A two heroes fall in one battle and the same race. Love is their chaos. Love is their calamity. But the pound of devastation is high. Majanyin Zuciya.
Ni idan bana ƙaunar mutum, ko abin da ya dangance shi ma bana son shi.
Duk irin cin mutuncin da zaki min, ba zan taɓa rage ko da ƙwayar zara a cikin soyayyar da nake miki.
Idan har cin mutunci bai yi nasarar cire soyata daga zuciyarka ba, so zai zamo ajalinka. Domin kuwa ko da maza sun ƙare, babu abin da zan yi da wawa sakare irin ka.
Duk abin da kika faɗa baki faɗa ƙarya ba. Tabbas ni sakarai ne.
Da wannan hannun na mareta, ka samo gatari ka sare mashi.
Da Allah malam dakata, saboda kama ruwa ta banza da wannan hannun
kake magana a sare ma hannu?
Kai Usman.
One among the heroes is a true legend, while the other is treachery. Their speed arena is a death row, scary, Halloween, and menace. Where the fight is begin and where the treachery is not a beginning. Majanyin Zuciya.
Dakata.
Kairat.
Dan Allah ta iya ran ki mutu. Inda gashi na zagi ƙanin tsohon ki ko?
The ladies talk and behold, while the other one of them is chasing their lives. Majanyin Zuciya. Erkalaya Global Entertainment Lagos will brought you this blockbuster movie 2021. Executive producer Ribado Gwando, producer Bilyamin S. Bakuri, story, screenplay and
Komai lokaci ne, babu wani yanayin da yake dawoma a rayuwa.
Directed by Amin Lawal Arahus 747. Subscribe on our YouTube channel, Erkalai Global TV, for more videos.
Muddin ban ga Haidar ba, ba zan taɓa saurarawa ba. Sai dai ajali na ya riske ni a garin neman Haidar.
Kar ka faɗi wata magana wadda bata dace ba.
Na ga kalan naka wasan. Zinar, ba na son ki. Ba na son mai son ki. Duk wanda ya zama to yana ƙaunar ki, ba na son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Majanyin Zuciya. Find the battle, find the act, find the treachery, find the war. This is all about love. Majanyin Zuciya. This blockbuster movie will come to you on every Wednesday at 8 p.m.